Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna gabatar muku da wannan tallafi a madadin Distinguished Kabir Garba Marafa ta hannun Honorable Sani Nagge Mayanci, a ƙarƙashin jagorancin shugaban siyasar wannan gida, a Alhaji Suraju Garba Mai Katako.
Ba magana Sai aiki, jama'arsa za ya gina.
Sai Marafa. Sai Marafa.
Ya san kokanmu ko ba mi magana.
Sai Marafa.
Dawo da Marafa, alheri ne Marafa.
Marafiya! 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 Ban ji ba fa. Marafiya! Amana! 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 Da ƙafafunsu. Wanda dukan mu shaida ne, a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu akwai mutane da dama waɗanda aka samu mu aiki. Na sani kun sani, yanzu haka akwai wani ɗan wannan mahaifa ta Bungudu wanda yanzu haka yana ƙasar London yana karatun digiri na uku. Babu shakka, Honorable Sani Nagge Mayanci, muna alfahari da kai a wannan tafiya, domin ka nuna soyayya, ka nuna jajircewa, kuma ka nuna cewa lallai kana yin wannan mu'amalar, domin duk wanda ya shigo mu'amalar siyasa kaga yana hidda nashi na jikin kai ne yana hidima, to wannan shi ya tabbatar da cewa shaida ce cewa idan wani haƙƙi na al'umma ya shigo hannu ne, idan ya samu wata dama zai yi fiye da haka. Saboda haka, a madadin Distinguished Kabir Garba Marafa, wanda shine jagoranmu a wannan mu'amalar, a madadin shugaban siyasar gidan Sanata Kabir Garba Marafa, Alhaji Suraju Garba Mai Katako, a madadin marubutan gidan siyasar Sanata Kabir Garba Marafa da dukkanin al'ummar wannan wuri, muna amfani da wannan dama mu yi godiya a gare ka. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara yalwata maka yadda kake wannan hidima. Ubangiji Allah kar ya barka da dubararka. Kuma kamar yadda na sha nanata nake faɗa cewa wallahi mai gidanmu yana mai da buki. Yawwa, mai gidanmu ba a taɓa mai buki bai mai da buki ba. Saboda haka ina ma albishir cewa insha Allah wannan abun da kake yi, in Allah yadda, idan lokaci yayi zaka sha mamaki. Kirana na ƙarshe shine, a bayan Allah, mata da maza da samari da muka taru a wannan wuri, mu sani a yanzu an kai wani lokaci da siyasa ma wajibi ce. Siyasa wajibi ce. Tun kayan wannan lokacin wani magabaci ya taɓa faɗi cewa idan lokacin siyasa ya yi, lokacin zaɓe ya yi, lokacin sallah ya yi, to ka bar sallan nan ka je ka yi zaɓe, wanda a wancan lokacin ba a fahimce shi ba. To wannan lokacin mu mun gani sanadiyar rashin shugabanci, rashin tsayawa a yi abin da ya kamata, mutane da yawa sun samu matsaloli, musamman ɓangaren tsaro. Muna ji muna gani iyaye da 'yan uwanmu muhallansu ya gagara gare su. Muna ji muna gani wasu gonaki sun gagara nomawa. Ana ji ana gani ɓangaren ilimi, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren lafiya, abubuwa da yawa sun lalace. So ita wannan siyasar da muke gani, wasu suna ganin cewa ai ba ta da amfani, ai siyasa shirme ce. Ita wannan dai siyasar da muke gani ita ce take bayyana komai. So wajibi ne gare mu mu tsaya mu yi abin da ya dace, mu tsaya mu zaɓi wanda yake da tarihin tsayawa ga dukkanin abin da ya shafi mu, wanda Sanata Kabir Garba Marafa kowa ya sani ya yi fice. A shekarar 2019 kun fito ƙwanku da ƙwanƙwatar ku, kun yi tsaye akan ya za a yi a zaɓi Sanata Kabir Garba Marafa a matsayin gwamnan jihar Zamfara, wanda a wancan lokacin duk da Allah bai tabbatar da wannan kuduri ba, amma an kawo wani sauyi wanda har yanzu bisa wannan sauyin muke. So ina ƙara albishir da kiran ku cewa Sanata Kabir Garba Marafa a shirye yake, a shekarar 2027 zai shigo a fafata da shi, zai shigo a yi siyasa da shi. Saboda haka muna neman goyon bayan ku, kuma za a tallafa muku ta ɓangaren da ba ku tsammani. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara. Mahalarta wannan taro, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullah.